Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Dan dai mai sauraron wannan shiri na Daga Marubutanmu bai manta ba, muna cikin littafin nan ne na Bagidajiya wanda Hadiza Adamu Shitu ta wallafa. Ashura daraktan zamani ya aiko mu da littafin. A shirin da ya gabata, kun ji yadda Lawali abokin marigayi Yakubu Baban Karime yake ba Alhaji Kabir labari sakamakon tambayar da ya yi mashi na nuna ko in kula a ɓangaren dangin Yakubu na rashin shi, yayin da yake bashi tarihin inda abin ya samo asali. Inda kakansu ya rasu, aka raba gadon Malam Jazuli saboda matsuwar 'ya'yansa mata, kowa aka bashi nasa, sai dai Awal da Sani da suka haɗa kai dukkan dabbobinsu da gonaki suka ci gaba da kiwon su tare, kuma babu mai jin tsakaninsu. Allah kuma ya albarkace su, shanun nasu suka daɗa bunƙasa. Shekarar Malam Jazuli 15 da rasuwa, Awali ya kamu da ciwon amai da gudawa. An yi jike-jiken magunguna amma gudawar bata tsaya ba. Cikin dare rai yayi halinsa. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Wannan rashin da Sani ya yi shi ne ya sa shi cikin matsananciyar damuwa. Ga nauyi da ya dawo kansa gaba ɗaya, ga rashin kwanciyar hankalinsa gaba ɗaya, kuma hankalinsa yana gurin iyalinsa Yalwati wadda take yin duk abin da ta ga dama. Ba shi da ikon yi mata magana. A zahirin gaskiya tsoron Yalwati yake ji, don sai da ya zamo duk gidan Malam Jazuli tsoronta suke, gata da azabar masifa, idan ta ce haka ne babu wanda ya isa ya ce ba haka ba ne. Sun haɗa kai da Hajara, daga ita har 'ya'yanta tsoron azabar Yalwati suke. Lokuta da dama Yakubu a nan gurin yake kwana. Wannan ne ya haddasa wa Sani ciwo, ya zama na yau da lafiya gobe babu. Ana cikin haka Yakubu ya haɗu da wata yarinya mai suna Hindu. Iyayenta Fulani ne makiyaya da suka sauka a cikin dajin garin. Soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakaninsu. Da farko iyayenta sun ƙi amincewa saboda ganin su ba mazauna garin ba ne. Haka ma Yalwati ta ce ita bata amince da wannan auren ba, ganin yadda suka shaƙu da junansu ya sa iyayenta suka amince. Da ƙyar Malam Sani ya shawo kan Yalwati aka sha biki. Hindu da Yakubu suka zauna gidan Malam Jazuli kamar yadda suka hurawa mai ramuta, ita ma Hindu haka suka sa ta a gaba. Sai dai Yakubu yana yin iya ƙoƙarinsa ganin ya hana wasu abubuwa a wani lokaci. Yakan dawo gida da wuri ya zauna tare da Hindu. Wannan yana daɗa ƙona musu rai tare da matar Atiku. Haka a koda yaushe Sani yana yi wa Yakubu nasiha da ya zauna da 'yan uwansa lafiya, kuma kada ya biye musu duk abin da za su yi masa. Ya ɗauke kanshi, ya yi haƙuri kuma ya dinga kula da matarsa Hindu wadda bata da kowa a garin nan sai shi. Duk wani aikin gida Hindu ce take yi, a cewar su wai ita ce ƙarama. Saboda haka take yin shara da wanke-wanke, wankin Yalwati da na Labinde da na 'ya'yanta, ta kuma ɗora girkin dare. Ita take kula da wutar tuwon. Laminde kawai tana talge, ta kwashe tuwon ta raba. Hari matar Bello kaɗa miya ce kawai tata, suna yin aikin ne a matsayin na tarayya. Amma duk ƙarfin aikin sun tura wa Hindu, ya zama da bata da wani lokacin kanta, kullum tana cikin aikin gidan. Yakubu ya kula da irin aikin da matarsa ke fama da shi. Wata rana ya dawo daga kiwo, ya je ya ɗaura dabbobinsa, ya shiga ɗakin, ya tarar da Hindu bata ciki. Ya sake leƙa a tsakar gida bai ga Hindu ba. Ya shiga ɗakin Yalwati ya durƙusa ya gaida ta. Yana son ya tambaye ta Hindu, yana jin nauyi tare da shakkar irin masifarta. Ya jiyo motsin shigowa cikin gidan, ya leƙa ya hangi Hindu da tulu a kanta da alama ruwa ta ɗebo. Yana ji tana juyewa a randar Yalwati, ransa ya matuƙar ɓaci. Lalle kan an kai shi ƙarshen ɓacin rai. Ya dubi Yalwati ya ce, "Inna, ina yaran gidan nan ne?" "Sun fita waje, wasa suke, kasan su ba su son zama a cikin gida." "Amma inna, su ya kamata su dinga ɗebo ruwa a gidan nan, ina amfani a ce suna gida a ce har sai Hindu za ta ɗebo miki ruwa." Ya biyo wa Yalwati ta haka ne don sanin halinta. Ta ɗago ta dube shi ta ce, "Lalle Yakubu, ka fi tsare. Yanzu har kai ne kake nuna min baka son ɗiban ruwan da Hindu take mun?"
Inna, dan Allah ki yi haƙuri, ba haka bane, ina ganin tunda ga yara gida bai kamata a rinka aiken Hindu ɗebo ruwa ba. Yanzu nan ka ji jama'a suna tsegumi. To ai ka san halin yaran gidan nan, ba aikuwa suke yi ba. Ni kuma bani da yaron da zai ɗebo min, shi yasa. To shikenan inna, in Allah ya yarda da sassafe kafin in fita zan dinga ɗebo miki ruwan. Idan na dawo daga kiwo zan dinga ɗebo miki wasu. To shikenan Yakubu, tunda zaka dinga ɗebo min ɗin, amma abin da ake nuna min a gidan nan ya isa. Dan ban haihu ba, shikenan bani da iko da yin aiki wani. Tana wannan mitar Yakubu ya fito daga ɗakin, a lokacin har Hindu ta fito ƙofar gida. Hindu, Hindu, ya kira sunanta. Ta tsaya har ya ƙaraso inda take. Ya mata wani murmushin da ya sa ta sunkuyar da kai cikin jin kunya. Kawo tulun kin ji Hindu in ɗebo ruwan. Ka bar shi, daga na ɗebo wannan na gama. Ya sa hannu ya ƙwace tulun ya ce, ki je gida kawai kin ji Hindu, yanzu nan zan dawo. Ya ɗebo ruwan ya cika, ya sallama ɗakin Hindu, a lokacin ne take share ɗakinta. Ya zauna bakin gadonta na ƙarfe. Hindu, ki daina saka kanki cikin aikin nan na wahala. Dubi ɗakinki, sai yanzu ma za ki share. Kina can tsakar gida kina wani aikin. Tana jin shi ne bata ce komai ba har ta kwashe sharai ta zubar. Sannan ta shiga ɗakinta ta zauna. Yakubu yana kallon ta. Hindu, na rasa abin da ke damun ki. Na sha gaya miki ki daina ɗaura wa kanki wahalhalu da yawa. Hindu, duk sanda ne miki irin wannan maganganun sai ki shiru kawai. Gobe ma sai ga kin ci gaba. Haba Hindu, me kike so na mayar da kaina ne? A ce mutum kullum ba hutu, kullum cikin aiki yake. Duk maganganun da yake, Hindu ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin shi. Sai dai abin da take zato Yakubu bai sani ba ne. Ba ita take tilasta wa kanta yin ayyukan ba, sun zame mata kamar tilas ne. Ta ɗaga kai ta dubi Yakubu. Ta ji yayi shiru alamar ita yake saurare, ta ce, to yaya zan yi? Duk abin da kaga ina yi ya zame min kamar tilas ne in yi shi. Tunda inna ba za ta sa ni abin ƙi mata ba. To amma abubuwan sun yi yawa. Yakubu ya katse ta. To daga yau na hana ki ɗiban ruwa. Kullum da safe ni zan dinga ɗebo wa inna Yalwati ruwa. Idan na dawo da yamma in ɗebo mata. Tun daga wannan rana Hindu ta samu sauƙin ɗebo ruwa, sai dai hakan bai yi wa Yalwati da Hajara daɗi ba. Kullum sai sun ƙaƙalo aikin da za su sa Hindu. Laminde da Hari na yarda mata habaici, haka kullum 'ya'yansu ke mata rashin kunya. Duk abin da ta ajiye cikin ɗakin har ɗakin suke shiga su ɗauko. Sun mayar da ɗakinta dandalin wasansu, ba ta da ikon koro su. He su zazzage mata rashin mutunci su zage ta, har ya zamana tana matuƙar tsoron su. Hindu na da shekaru 4 a gidan ta fara laulayin ciki. Duk yadda ta kai da daurewa hakan ya faskara domin matsalar matsananciyar kasala da rashin cin abinci. Wannan ya sa mata rashin kuzari, ya zamana komai take yi cikin ƙarfin hali take yin shi. Dukkan mutanen gidan sun gane halin da Hindu take ciki, amma babu wanda yake tausaya mata. Wata safiya komai ya cakuɗe wa Hindu, domin tun daren jiya Yalwati ta bata gero kwano 4, ta ce idan ta tashi ta daka mata fura. Amma har gari ya waye tangaran Hindu ta kasa tashi. Hindu ta sa ƙwaryar geron gaba tana kallo. Yalwati tsaye ƙofar ɗakinta tana ƙwala mata kira. Hindu ta fito da sauri ta zuba mata ido ta ce cikin masifa, Hindu, me kike nufi ne? Tun daren jiya na baki dakan furata, gashi har yanzu baki fito ba. Ta durƙusa, inna bani jin daɗin jikina ne. Ai ko menene sai kin fito kin min dakan nan. Ta gaya mata, daga nan ta shigewar ta ɗakin ta. Sani da ke zaune a bakin ƙofar ɗakin shi yana ta naɗa igiyar ɗaurin shanu, yana jin su ya girgiza kai. Shi kam yana tausayin Hindu, duk irin wahalhalun da take yi akan idonsa take yin su. Gaba ɗaya bata da lokacin kanta sai nasu, sai dai bashi da ikon yin magana. Tunda ya samu lalurar ƙafa ya zamana babu inda yake zuwa, ko da yaushe yana cikin ɗakinsa. Hindu ce mai yi masa shimfiɗa a ƙofar bukkarsa ya zauna, ta share masa ɗakin. Idan zai zagaya ita ce mai zuba mishi ruwa. Da farko Yalwati yake kira sai ta ce tana zuwa, sai kuma ta manta da shi. Ya ta kiranta, wani lokacin idan ya fara kiranta Hindu sai ta je da sauri ta durƙusa, baba mai kake so? Idan ruwa ne sai ta zuba masa a buta. Ita kuma take kai masa abinci. A hankali dukkan hidimarsa ta koma hannun Hindu. Yana zaune yana hangen Hindu da ke ɗaki tana sharar ƙwalla. Yalwati da Hajara suna ɗaki suna hirarsu, sai ƙaraji da shewarsu ake ji a filin tsakar gidan. Har ta gama daka tsabar ta ɗora fura. Wunin ranar yana kula da Hindu, gaba ɗaya bata cikin walwala. Bayan Yakubu ya dawo daga kiwo ya shiga wajen mahaifinsa suna tsaka da hira. Malam Sani ya ce, wai me yake damun yarinyar nan Hindu? Yakubu ya sunkuyar da kansa ya ce, baba ni ma haka nake ganin ta kwana biyu, na kuma tambaye ta ta ce ba komai.
Malam Sani ya murmushi, haka dai al'adar mata take, a koda yaushe sukan ɓoye wa mutum waɗansu al'amurra nasu. Ina ganin yarinyar nan Hindu juna biyu ne da ita. Kash, gashi dai mun koro a cikin shirin, amma lokacin da aka ɗibar mamu ya
Kada ku manta ku danna subscribe domin samun saƙon tunatarwa a duk lokacin da muka ɗaura ci gaban wannan littafin. Mun gode da kulawarku.